الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا أصبر wacce take 18 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, daidai da 7 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma, Alkur'ani. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allahu akbar. To, alhamdulillahi, a cikin addirasat as-sabiqa ko addarsu sabiq da muka gabatar, mun ji hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wata'ala ya fara gaya mana dangane da abin da ya shafi al-mutallaqat, mata waɗanda mazajensu zama ya yiwuwa a tsakaninsu, ya zama har an saki waɗannan mata. Ubangiji ta'ala ya faɗi mana hukuncin matan da aka saki ɗin nan. Allah subhanahu wataala ce ya tarabbasna bi anfusihinna salasatu quru. Allah ya faɗi mana cewa in aka saki mata za su yi jini uku, su yi jini su yi tsarki, su yi jini su yi tsarki, su yi jini su yi tsarki, shikenan sun gama idda. To, wanda har muka ce wannan aya ta yi umumin duka mata, amma akwai aya wadda ta yi iktisasun wasu mata, su ba haka idda su take ba ko da an sake su, kamar wadda ba ta haida, ta yanke ƙauna daga yi saboda tsuwa, da wadda kuma ba ta yi ko saboda yarinta ko wani abu makamancin haka, da kuma ma'abociya mace mai ciki, muka ce ita ma ga yanayin yadda iddata take kasancewa, ulatul ahmali ajaluhunna an yaba'ana hamlahun. To, bayan Allah subhanahu wataala ya gama mana bayani jiya na su matan da aka saki, to sai yau kuma Allah ya biyo baya da yi mana magana akan shi kanshi saki din. Yaya saki yake kasancewa? So nawa ake yin saki? A wane lokaci ne in an yi saki ana da dama a maida matar? A wane lokaci ne ba a iya maida ta? Kenan in muka lura za mu ga a ɗan tsakanin nan yana mana magana akan hukuncin mata waɗanda aka saki, shi maganar saki ɗin da maganar hulu'i, za a yi maganar hulu'i ba da daɗewa ba. Kuma sannan akwai maganar kome, akwai maganar saki, akwai maganar raja'a ko maida mace, akwai maganar hulu'i. A ɗan tsakanin nan su ne abubuwan da za a ji muna ta tattaunawa a kansu. To, yau Allah subhanahu wataala ya ce at-talaqu marratan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an Illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaikum, fala junaha alaikum ko Fala junaha alaihima fi mabtadat bi, tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun.
عليهما.
An ce dalilin saukar wannan aya, sun kasance tun jahiliya har zuwa farko farkon musulunci kafin hukunci ya zo, babu adadin saki, ba a limitation na saki, ba limit a saki. Kowane lokaci zaka iya sakin mace, ko ya kai saki nawa. Ba a ce ga sakin iya wanda in ka sake ta ba ka da wata dama a kanta ba. Saboda haka mutum zai iya, in yana son mugunta, ya saki matarsa, sai ta kusa gama idda sai ya ce ya maida ta. In ya maida ta, ta sakankance yana ci gaba da zama da ita, sai ya ƙara sakinta, sai ya sake cewa ya maida ta, sai ya ƙara sakinta, sai ya ƙara cewa ya maida ta. Kaga wannan ya zama mai kenan cutarwa ga ita wannan matai, tunda ba a da nufin a zauna da ita, kuma an ƙi ba ta dama a sake ta ta gama idda ta je ta auri wani mijin, ya zama cutarwa. To a farko farkon musulunci sai wani mutum ya yi ma matar shi haka, ya ce ba zan ci gaba da zama da ke ba, kuma ba zan ƙyale ki ki je ki halatta wasu mazajen su aure ki ba. Ta ce ya haka zai kasance? Ya ce zan zauna da ke sai in sake ki, in na sake ki sai idda ki ta kusa karewa sai in ce na mai da ki, kuma ana nan sai in sake ki, sai idda ki ta kusa karewa sai in ce na sake na mai da ki. Haka zan ta yi miki, ke ban sake ki ba kuma ni ban ci gaba da zama da ke ba, haka zan ta yi miki. Sai ta kawo ƙara wajen Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta. Nana Aisha ta gaya mu manzon Allah, to sai Allah ya saukar da wannan aya cewa at-talaqu kenan, Allah ya yi limitating na saki daga yanzu. At-talaqu marratani, saki wanda namiji ke iya maida matar shi ko da bata ce ta yadda ba, wanda kawai zai maida ta, to shuɗi biyu ne. In aka yi saki na farko, saki ɗaya, to a cikin wannan sakin kafin ta gama jini uku ɗin nan ta gama idda, yana da damar ya ce na maida ki. Idan saki biyu ne ma, yana da damar ya ce na maida ki, ma dama bata gama idda ba, ma dama bata gama idda ba. Dan in ta gama idda an samu bai nuna sugura kenan, sai dai ya shiga cikin manema in tana so a sake ɗaura musu aure. Allah ya ce at-talaqu marratani, saki shuɗi biyu ake yi. In aka yi na farko, in bata gama idda ba za a iya maida ta. In aka maida ta aka ƙara yin wani sakin, shi ma an bata gama idda ba za a iya maida ta. To da an yi wannan saki biyun, to daga nan fa Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko dai daga wannan saki biyun da aka yi, ko dai a maida ta kafin ta gama idda a saki biyun, ko dai a maida ta a ci gaba da zama da ita da kyautatawa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma a sauwaƙe mata, a ƙyale ta, a sake ta da kyautatawa. Malamai suna da maganganu masu ɗan yawa a wannan mas'ala ta cewa at-talaqu marratan daga bakin fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kauli na farko, malamai suka ce ma'anar fa imsakun bi ma'rufin, lokacin da mutum ya saki matar shi saki biyu, to ko dai ya ce na mai da ke, ya ci gaba da zama da ita da kyautatawa, ya ci gaba da zama da ita da kyautawa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma tasrihun bi ihsan, ma'anar tasrihun a rabu da su, a ƙyale su da kyautatawa. To tasrihun din wasu malamai suka ce ma'anar shi a nan wajen shine ya ƙyale ta ta gama idda, saki biyu yayi mata, to ya bata ta gama idda saki biyun nan. Kaga in ta gama shikenan an samu bainuna sugura, ta nisanta, ko yanzu yake son ya maida ta ba za ta koma ba sai ta yadda, kuma sai an canza sadaki, sai an sake ɗaurin aure. To ya batta kenan ta gama iddata, shikenan ta yanzu yana da saki biyu, amma ta gama idda sai ta auri wani, sai an sake sadaki da ɗaurin aure in yana son ya sake aurenta. To wasu malamai suka ce shine ma'ana fa imsakun bi ma'rufin, ko dai daga saki biyun nan kan ta gama idda ya maida ta, shine imsak din, ya maida ta a ci gaba da zama da kyautatawa, shine ma'ruf din, da iya mu'amala da zamantakewa ba tare da zaluntar wani abu na hukuk din da Allah ya dora masa akan ta ba. Aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya ƙyale ta ba tare da ya maida ta ba, ta gama iddata, shikenan shi ma daga nan ya shiga cikin zawarawa, in tana so Ta dawo, in ba ta so ta auri wani namijin. Fassara ta farko kenan. Kenan wasu malamai suka ce wannan aya ba ita ce ke nuna maganan saki uku, cewa an yi saki uku shi kenan ba ta halatta gare shi sai ta auri wani namijin. Suka ce wannan abin da take nufi kenan. Wasu kuma suka kafa hujja da wasu hadisan, suka ce ana nufin at-talaqu marratan, saki shudi biyu ake yi. Daga nan fa imsakun bi ma'rufin, ko ya ci gaba da riƙe ta, ya maida ta, ya zauna da ita da kyauta, au tasrihun, ko kuma ya sake ta. Shikenan yanzu saki biyu ne, sai ga kai bai da buƙatar ci gaba da zama da ita, shikenan sai ya sake ta. Kaga yanzu saki ya zama nawa kenan? Saki ya zama uku. Shikenan kaga ba magana ci gaba da zama. Suka kafa hujja da wasu hadisan. To amma dai duk da magana cewa tasrihun din yana nufin saki ne, tunda in ka koma cikin suratul talaqi ma Allah cewa ya aiko fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin, can kuma sai ya ce me? Aw fariquhunna, ko aw fariquhunna bi ma'rufin. Kaga maganan dai rabuwa ne, saboda kalman sarh tana maganan dai saki din ne. To ko ku riƙe su ko kuma ku sake su su tafi su je su auri wasu mazajen. Wasu suka ce tana nuna saki uku din ne. To ala ayi halin kowaɗanne suna da hadisai, kuma kowanne suna da abin da suka dogara da shi. Allah dai ya ce saki wanda namiji ke iya mai da matar ko ba ta so saki biyu ne. Daga wannan saki biyun, to in ya sake sakinta, to ba magana su ƙara yin, ba magana a ce wai zai maida ta. In saki ya zama uku kenan. Allah yana nuna cewa in wa saki ya zama uku fa, mutum fa bai iya maida matar shi. Ba irin yadda ake lokacin jahiliya, ko saki nawa kai mata ka iya cewa ka maida ta ba. To Allah ya yi limitation na sakin. Daga nan ko dai a maida ta a ci gaba da ita zama da ita da kyautatawa, ko kuma a sauwaƙe mata da kyautatawa. Shi ma sauwaƙe wai ma'anar sauwaƙewa, in zama ne da kyautatawa a dawo da ita, to a ci gaba da mu'amala ba tare da zalunci ba. Sarrihuhunna bi ma'rufin kuma a sauwaƙe mata da kyautatawa, ba a bita da munanan maganganu ba. Ka san wani in ya rabu da mace kuma duk inda ya shiga sai ya ɓata ta. In ma wani ya je yana neman aurenta, ya dinga cewa to wannan ba zan ce komai dai, ka aure ta dai za ka sani. Ai in dai wannan mugun halinta sai ya ɓata ta, wasu mazajen ma ya riƙa gudar da su daga aurenta. A'a, ko an rabu kada a yi mata haka. Shine aw sarrihuhunna bi ma'ruf, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ayi zama da ma'ruf, kyautatawa, ko kuma a rabu bi ihsanin, shi ma dai da kyautatawa. Allah subhanahu wataala ya ce wala yahillu lakum, ku maza bai halatta gare ku ba, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, ku amshi wani abu daga abin da kuka ba mata na sadaki ko wani abu da kuka yi musu na alkhairi, bai halatta ku karɓi wannan abin daga wajensu ba, illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, sai dai in su ma'auratan sun ji tsoron cewa ba za su iya tsaida da dokokin Allah a cikin wannan auren nasu ba, ba za su iya tsaida iyakokin da Allah ya sa na dokoki su kiyaye ba, ba za su iya ba. Kamar abin ya zama zaman akwai zalunci, matar tana cutan mijin ko mijin yana cutan matar, ko kuma zaman da ya ƙi daɗi, shi ya ƙi sakinta, ita kuma ta yi taurin kai, ta ƙi biyayya gare shi. A nan kuma magana khulu'i ce za ta taso. Allah ya ce to idan an samu illa an ya khafa Allah ya kima hududallah, sun ji tsoron miji da matan cewa ba za su iya tsaida dokokin Allah ba a cikin wannan aure, akwai matsaloli. Allah ya ce to fa in khiftum Allah yuqima hududallahi, ku waliyai ko ku, Allah yana magana da jagorori ko sarakai ko kotu ne, alkali ne, ala ayi halin dai ba da su Allah yake ba, in ji da yawa daga cikin malaman tafsiri. Fa in khiftum, idan ku waliyansu ko ku jagororinsu ko ku shugabanni ko alkali kuka ji tsoron Allah yuqima hududallahi, cewa ba waɗannan ma'auratan fa gaskiya ba za su iya tsaye da dokokin Allah ba, abin da ke tsakaninsu ya yi tsanani, in suka ci gaba da zama akwai matsala. To a wannan yanayin fa in kuntu Allah yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi mabtadad bihi, babu laifi ga su ma'auratan cikin abin da ita matar ta ba da fansa da shi, kul'i kenan, ta ba da fansa da shi. Me yasa Allah ya ce babu laifi gare su su bi ma'auratan cikin abin da kuma ita matar ta ba da fansa da shi? Ma'ana babu laifi kaga kanta kenan. To kuma babu lokacin da ya zama ba su iya tsaida dokokin Allah a wannan zaman auren nasu. Magana khul'i kenan. Shi kuma khul'i asalin shi a musulunci, wata rana ne matar Sabit ibn Qais ibn Shammas, Sabit ibn Qais Wani mutum ne mai fasaha, khadibi ne a cikin sahabban manzon Allah. Wata rana Larabawa sun taba zuwa wajen manzon Allah suka ce, ya Rasulullahi, ji'inaka linufakhiraka, mun zo ne kawai don mu ma alfahari kaga abin da muke da shi. Fa azalli sha'irina wa khadibina, kai izini ga mawaƙinmu da kuma mai hudubanmu. Suka tashi wani, annabi ya ce ya yi izini, mai huduba su ya tashi ya yi huduba, ya yi huduba, ya zuba fasaha cikin abin. Da ya gama hudubar sai annabi dan ya nuna shi ma cikin sahabban shi akwai gwanaye irin wannan, sai ya ce ina Sabitu ibn Qais ibn Shammas. To shi aka kira shi ma yayi huduba muqabil na wancan din. Sannan suka tada mawaƙin su yayi, nan kuma annabi ya ce a kira Hassanu, shine lokacin ma Hassanu bai nan. To mahallin shahid, shi Sabitu ibn Qais shine sahabin manzon Allah. To matarsa, dalilin shi da matar shi shine aka samu khulu'i. Matar Sabitu ibn Qais ta zo ta ce, ya Rasulullahi, bana tuhumar sa da komai, bana aibanta komai cikin halinsa ko addininsa, ba wani abu da nake aibanta shi da shi, mutumin kirki ne tabbas, amma dai ni ya Rasulullahi ina jin tsoron in yi kafirci bayan musulunci, ina jin tsoron aikata mummunan abu. Annabi ya ce me ya faru? Ce wallahi ya Rasulullahi, ni dai kawai ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Ruwayoyi sun zo da mabambanta lafuzza. Wani gun ta ce ina jin tsoron kafirci bayan musulunci, wani gun ma ta ce ya Rasulullahi, ni dai kawai la udiquhu, ni dai kawai ban iya ci gaba da zama da shi kawai. Akwai riwaya ma wadda Shehu radiyallahu anhu ya kawo a cikin Fi Riyadut Tafsir, ta ce ya Rasulullahi, ni dai ban tuhuma shi da komai, sai dai kawai abin da ya faru, wata rana na fito haka, shi kuma sun taho cikin sahabbai da yawa. Da suka fito cikin sahabban nan da yawa, sai na kalla na ga duk cikin sahabban nan ya fi kowa gajarta kuma ya fi kowa muni. Kawai dai na ji kawai ne ya fita raina kawai ya Rasulullahi, saboda haka gaskiya in na ci gaba da zama da shi akwai matsala. Annabi ya ce to ya baki wani abu ne na sadaki? Ta ce ƙwarai kuwa, ya bani sadakin wata gonar shi ko wata lambun shi haka, ya bani kyautar gona, ya bani sadakin gonar shi, lambun shi. Annabi ya ce ataruddina alaihi hadiqatahu, zaki iya maida mashi wannan lambun nashi? Ta ce zan iya maida mashi. A wani gurin ma ta ce zan ma iya ma yi mai ƙari, zan iya maida mai har in mai wani ƙari. Annabi ya ce to ruddi alaiha ko ruddi ilaihi hadiqatahu, ki maida mashi gonar shi, ruddi ilaihi hadiqatahu, maida mashi gonar shi. Shikenan sai ta kawo wannan gonai ta ba Sabitu, da tana ba shi shikenan sai ya zama ta saku. Wannan shi ake ce ma khulu'i, kuma shine ainihin khulu'i, asalin khulu'i a musulunci. Mace tana zaune da namiji kawai haka nan ta ji kai gaskiya ni na gaji da zama da shi, in nace zan ci gaba da zama da shi gaskiya ba zan iya mai biyayya ba gaskiya. To shi kuma in yana so sai ya sake ta. Shi kuma ya ji kai gaskiya inda ake mara nan da kyar na auro ta, idan na sai da wata gona ta sannan aka yi lehe aka yi sadaki, kuma yanzu haka nan in sake ki, gaskiya shi bai iya sakinta. To ana iya yin yarjejeniya, to me zaki bani ki saku? To shikenan yanzu in irin yanzu ne misali, in ya ga da dan kuɗi hannunta ya ce ki bani miliyan 1, in ya auna ya ga miliyan ɗin nan zai ɗan iya yin lefen 500,000, ya ɗan yi yan gyare-gyare, in ta tashi ta kwashe kayanta ya ɗan yi yan fente-fente da gyare-gyare ya auro wata. Shikenan in suka yarjejeniya ba damuwa, sai ta bashi wannan abun. In ta bashi shikenan ta saku, tana bashi wannan abun shikenan ta saku. Shine zaka ji malaman fiqhun malikiya suna cewa al-khul'u talaqun bi'iwadin, shi khul'i saki ne, saki ɗaya ne da wani musanya da macen za ta ba da, in ta ba da shikenan ta saku. To wannan shine khul'i na farko, wanda malaman malikiya duka sun tafi akan cewa khul'i ɗin nan saki ne, kuma saki ne guda ɗaya, saki ne ɗaya wanda koda ba a taɓa yin saki ba, yanzu ne mutum matar shi da khul'i aka saku, to shikenan saki ɗaya ne. Ko yanzu take son dawowa ya an canza ɗaurin aure sai an canza sadaki, wannan khul'i din ya sa ta fita daga wuyansa da bai nuna, amma bai nuna sugura. To wannan shine khul'i. Amma idan ya zama mijin cutar da matar yake, zaluntar ta yake yi, ta auna ta ga kai gaskiya idan ba khul'in nan ta bashi ba mugu ne, ba zai sake ta ba, amma yana son kuɗi, inda ta za ta dan bashi wani abu zai sake ta. To idan wannan zaluncin yasa ta bashi wannan khul'in, to in ta bashin, in an kai shi wajen alkali zai anshe wannan abin da ta bashi a maida mata, kuma sakin yayi, saboda tsoron zaluncin sa ne. Haka da yake a fiqhun mu na malikiya insha Allah ta'ala. To Allah subhanahu wataala ya ce fa in khiftum alla yuqima hududallahi, idan ku jagorori ko hukuma kuka fahimci cewa Waɗannan ma'auratan ba za su iya tsaida iyakokin Allah da haddodinsa a cikin wannan aure ba, to fala junaha alaihima, babu laifi kan wannan ma'auratan, miji da mata, fi mabtadar bihi, cikin abin da ita matar ta ba da fansa da shi na khul'i. Babu laifi kanta ta ba da, babu laifi kan shi ya amsa. Kuma khul'in nan ba dole wai sai da abin da ya daidai da sadaki ba. Za a iya ba da abin da bai kai sadaki ba, za a iya ba da abin da ya wuce sadaki din, za a iya ba da daidai da sadaki din, gwargwadon dai abin da suka yi yarjejeniya tsakanin miji da mata din. Wala junaha alaihi ma fi mabtada bi. Allah ya ce tilka hududullah. Waɗannan duk bayanan na shari'a da ake ta yi a waɗannan ayoyi wasu haddodi ne, wasu iyakoki ne na Allah subhanahu wataala. Fala ta'taduha, kar ku ƙetare waɗannan iyakoki zuwa ga wasunsu, ku yi abin da kuka ga dama. Ga abin da Allah ya ce, shine tsarin Allah, shine dokar Allah. Wa man yata'adda hududallahi, wanda ya ƙetare iyakokin Allah, Allah ya shata ga yanda za a yi, tsallake ya je abin da ya ga dama, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne ake ce ma azzalimai, su ne azzalimai. Shi za su suratul talaqi ta ce wa man yata'adda hududallahi, nan ya ce fa ulaika humuz zalimun. Sai suratul talaqi ta ce wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu, wanda ya ƙetare iyakokin Allah ya zalunci kansa. Kuma in dai a wajen sha'anin mace ne ka ƙetare iyakar Allah, kana zaluntar ta, abin da Allah ya ce ai baka yi, kana ƙetare iyakokin Allah. Allah ya ce la tadri la alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra a cikin suratul talaq. Baka sani ba, kana iya gama wulakancin baka kyautata din ba, kamar yadda Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, dukkan irin kyautatawai kuma Allah ya zo ya farar da wani al'amari baya. Wani al'amari ne Allah zai iya fararwa? Tana iya daga baya ka je ka ki samun wata matai irin wannan mai halin irin wannan din, ka dawo kuma kana rarrage hin kana santa. In ka yi rashin mutunci baka yi kyautatawa ba, sai ka ji kunya. Ko kuma in ma abin ya ki tsakanin kai da ita, wata rana can ka fita cikin gari ko wani abu, kawai sai ka ga wata, ka ji duk duniya ba wadda kake so sai ita, kai ta bibiya, sai a ce maka wannan uban wancan, uban wancan yarinyar da kai rashin mutunci ba a yi ihsani ba, ka rabu da ita da munanawa, kana ta ɓata ta, kana zagin, kana dama ubanta matsiyaci ne, dama gidansu ba su gaji arziki ba. Ka gama wannan, sai ka ga wata cikin gari kana so zaka aura, sai ka fara towa zaka gani, kai magana da ita, ta ce maka eh dama ni babanmu ya rasu, amma dai yanzu waliyin mu dai wanda ke ba da auren mu shine wani. Sai ka ji uban wannan wanda ka rabu da ita ne. To kaga sai ka ga ya zaka yi kenan. Da shi sa Allah dama ya ce in za a zauna, a zauna da kyautatawa, in za a ma rabu, zaman ya ki, to shi ma a rabu dai da kyautatawa. Shi yasa manzo Allah ya faɗi ma matan shi da a cikin abin da Allah ya ce ya gaya musu sanda suka nuna su ya kamata a waje-waje a yalwata, ana kawo abubuwa ba a ba su. Allah ya ce to ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna. In duniya kuke so da kawarta, ku zo in jiyar da ku daɗi, in ba ku duniya. Amma wa usarrihukunna, sai ce sarahan jamila, in rabu da ku, in sake ku saki kyakkyawan, mi kyakkyawar rabuwa, kada mai rabuwar tsiya. To ba a san mutum ko rabuwa zai da mace ai rabuwar tsiya, dan baka san me Allah zai farar daga baya ba. To Allah ya ce man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. To kaga a cikin wannan aya Allah ya ga mana saki dai wanda ake iya maida mace to saki biyu ne. In ya wuce saki biyu to ba magana yi ka ce kana za ka maida ta. Shi yasa malaman da suka ce wancan au tasrihun bi ihsani din ba yana nufin saki uku ba ne. Au tasrihun bi ihsani din yana nufin ka ƙyale ta ta gama iddata ta saki biyun da kai mata, ta halatta kuma ga wasu mazajen ta aure su. Kai ma an kana so a lokacin sai dai ka shiga cikin manema. Suka ce bai nuna sugura Allah yake nufi da wannan tasrihun bi ihsan din, ba bai nuna kubra kamar wadda suka ce bai nuna kubra wadda sai ta auri wani saki uku. To shine Allah zai faɗi a wannan ayat. Tun daga wannan a wannan ayat, to wancan ba yana nufin saki uku ba ne. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Na'am.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in dallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra fa in dallaqaha fala junaha alayhima an yataraja'a in zanna ay yuqima hududallah wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in dallaqaha, kaga tunda in ka kalli siyakin ayoyin, Allah ya ce saki dai so biyu ake yi. In aka yi saki biyu, to daga nan ko dai a dawo da ita a zauna da kyautatawa, ko kuma a ƙyale ta, kamar yadda waɗannan malamai suka ce a ƙyale ta ta je ta gama iddarta ta wannan sakin, kuma ta je ta auri wani. Bai nuna su gura ana son a dawo sai dai a canza ɗaurin aure, ta a canza sadaki. Amma bai nuna kubra wadda shi kenan sai ta auri wani namijin. Can Allah ya maganan saki biyu ne, to maganan saki uku ko bayan ka yi mata saki biyun nan, to magana ka ƙara sakinta shine a wannan aya Allah ce fa in dallaqaha, idan bayan saki biyun can ya ƙara sakinta, in saki ya zama nawa kenan? Uku. To fala tahillu lahu min ba'du, bayan wannan saki ukun dai ba ta ƙara halatta gare shi hatta tankiha zaujan gairahu, har sai ta auri wani namijin ba shi ba. Aure kuma ba wai kawai za a ɗaura aure da shaidu a tare a watse ba, a'a, auren da ake nufi a nan wajen sai ta kwanta da wani namijin ba shi ba. Shi yasa Allah ya faɗi da hatta tankiha zaujan gaira, a faɗi ma masu hankali su ji cewa in fa ka saki matarka uku fa ba za ta ƙara dawowa ba, fala tahillu lahu min ba'du, ba za ta ƙara halatta gare shi bayan saki uku ba, hatta tankiha zaujan, sai ta auri wani namijin gairahu wanda ba shi ba. Allah ya san duk mutum mai kishi, duk mutum wanda ya san abin da yake yana kishin a ce ya saki matar shi wani ya je ya kwanta da ita, wannan yana da kishi, yana jin ba daɗi. Shi yasa Allah ya ce to wanda ake iya mai da mace saki biyu ne. In kai biyun nan ka saki, ka sani igiyar da ke gaba in ka tsinke ta, duk kishinka duk bala'inka, sai Allah ya ma wani punishment. Punishment din shine duk yanda kake son matar taka, to sai ta je ta auri wani, kuma auren sai ya take ta, abin da kake mata cikin daren nan sai ya yi mata sannan ta dawo wajenka. Kaga in kai mai kishi ne, wanda haka ya kamata mumini ya zama mumini mai kishi. In kai mai kishi ne, ba za ka so ka saki matarka kuma wani ya je ya mu'amala da ita sannan ka za ka yi haƙuri da abin da take. Shi yasa duk mutum mai tsoron Allah na Allah za ka samu yana da kishi, saboda haka ya fi kowa iya haƙuri da mace. Za ka ji an ce malamai ai su sun fi kowa iya haƙuri da mace da sarakuna da waye. To ai ba wani abu ne, duk mutum mumini, annabi ya ce inna Allah ya gharu ko wa innal mu'mina ya gharu, Allah na kishi, mumini ma yana kishi. Duk mutum mumini ya kamata ya zama mai kishi. Wata rana wani cikin sahabban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ko Mu'az ibn Jabal ne, ya ce ya Rasulullahi, idan na samu wani tare da matata, ya ce wallahi ya Rasulullahi zan sa takobi in sare shi gairu mu'arridin, ba zan sare shi da wajen faɗin ba, da wajen kaifin inda in na sa kawai shikenan na gama da shi, da nan zan soke shi, zan soka mai mashi, ko kuma zan sare shi da takobi ba ta wajen faɗin ba, ta wajen tsinin zan sara mai inda kawai na san na gama da shi. Ah, sai Annabi sallama ya ce masahabbai da ya ga suna mamaki kamar suna ganin wannan ya cika kishi, Annabi ya ce a ta'ajabuna min ghirati ko Sa'adun ko Mu'azin, ɗaya daga cikin su ne. Annabi ya ce kuna mamaki daga kishin shi? Suka ce eh ya Rasulullahi. Annabi ya ce wallahi ana aghyaru minhu, na rantse da Allah ni na fi shi kishi, wallahu aghyaru minni, ni kuma Allah ya fi ni kishi. Ashe kaga kishi sifa ce ta mumini. Ba a san mutum ya zama dayus, mara kishi, wanda baya jin kishin komai, kowa ya shiga wajen iyalin shi, kowa ya ga matar shi, kowa ya magana da matar shi, kowa ya buga matar shi waya. A wannan ya zama mara kishi. Ba a san mutum ya zama haka. Eh, ba wawa ne wannan mutum mai hankali ana son ya zama mai kishi. To in mutum yana da irin wannan kishin, ba zai so a ce ya saki matar shi wani ya je ya aure ta ya kwanta da ita ba. To shi yasa Allah yake ta ma alatin fa, in ka sake da saki biyu, to in ka ƙara na uku fa ba za ta sake halatta gare ka ba sai ta auri wani namijin. Saboda haka in biyu ne ma, ko ta in ɗaya ne, ko ta gama idda za ka ga cikin manema. Kaga in tana kishin ka kana kishin ta, sai ta yadda ka mai da a sake ɗaura aure. In saki biyu ne ma shikenan kuka daidaita, sai a sake ɗaura aure ta koma. Amma in saki uku ne, in kai wauta Fushi ya ɗebe ka kai mata saki uku, Allah ya ce to fala tahillu lahu min ba'd, ba ta ƙara halatta gare shi bayan wannan saki uku, hatta tankiha zawjan gaira, sai ta auri wani namijin ba shi ba. Wani zai ce to shi kadai aka yi ma punishment ko har ita? A har ita ma mata an mata punishment. Ka san wata mata tana son mijinta, tana kishin wani ya mu'amala da ita ba wannan mijin ba saboda son da take mai. Shi ma yana son ta, yana kishin wani ya mu'amala da ita ba shi ba. To duk Allah ya musu punishment, ita sai ta je ta auri wani, sai ya yi mata abin da wancan ke mata wanda ba ta so din sai an mata. Shi ma abin da bai so wani ya mata sai ya yi mata tunda ya yi saki uku. Inda za ka gane su ma matan suna kishin ba su son wani ya take su din, shi yasa Allah ya musu wannan punishment din. Karkashin wannan hatta tankiha zaujan gaira hudin, cewa sai ta auri wani namijin ya take ta. Wata mata ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullahi, mijina ya sake ni saki uku, to amma na je na aure, zan iya, yana son kuma zai mai da ni, ina son in koma wajen shi. Annabi ya ce la, sai wancan na biyun da kika aura, sai kin wanda kika aura din, ba da kun yi aure zai sako ki ba, hatta ta zuki usailatahu wa yazuka usailatiki, sai ma'ana sai ya ɗanɗani zuma ki, kin ɗanɗani zuma shi, sai ya kwanta da ke kwanciya ta aure sosai. A wani riwayan ma an ce da ta auri wancan na biyun sai ta zo wajen manzo Allah da ce ya Rasulullahi, mijina wani ya sake ni, amma yanzu na auri wani na biyu. To da na aure shi ya Rasulullahi, na samu inna ma'ahu misla hudbatis saubi, na sami abin da ke tare da shi bai wuce kaman gezar tufafi ba, kaman kace bai wuce kaman lagwani ba. Ma'ana tana ma annabi ishara da cewa dai ba namiji ba ne, bai iya mu'amala da ita. Annabi ya ce to ai ba za ki koma wajen wancan na farkon ba mijinki, sai dai ya yi mu'amala da ke wannan, sai ya take ki a matsayin mace, sai kun yi jima'i da shi, sannan za ki koma wajen mijinki na farko. To sai ta dawo daga baya ta ce manzo Allah ya Rasulullahi, qad fa'altu, an yi haka din yanzu an samu ya kwanta da ni din. Annabi ya ce zancen ki na farko ya ƙaryata ki, kin ce abin da ke tare da shi bai wuce lagwani kamar gezar tufafi ba, kuma an ce sai ya mu'amala da ke, kin dawo kuma kin ce to yayi, to abin ya gyaru ne? Ƙarya kike yi. Annabi ya ce magana ki na farko ya ƙaryata wannan, saboda haka ki koma, ba za ki koma wajen wancan na farko ba. Annabi ya hana ta. Ta zo bayan manzo Allah ya wafati wajen sayyidina Abubakar, tana son dai ta koma wajen mijinta na farko. Abubakar ya ce na fa san yadda kuka yi da manzon Allah, saboda haka ki je, ba fa za ki koma wajen wancan mijin ba, ki dai zauna da wannan. Dan an ce ma lokacin da ta faɗa haka, mijin nata ya zo wajen annabi ya ce ƙarya take ya Rasulullahi, saboda ya ji haushi. Kaga ai da daban haushi matan mutum da ce wallahi bai iya komai, kaga ai ta kunyata shi ko. Saboda haka da ya zo gaban annabi sai ya ce wallahi ya Rasulullahi, ƙarya take yi, ana anfudu haka ma yunfadul jild ko yunfadul jirab au kama haƙala. Ma'ana ya Rasulullah, ina mu'amala da ita sosai, in buɗe ta kamar yadda ake buɗe salka. Ya nuna ma 'ya'yan shi ya ce ya Rasulullah, wannan gasu nan da ni da ita muka haife su, 'ya'yanmu ne. Har annabi yana cewa wai lalle ma ashba wannan haza bil walidi, lalle wannan yayi kama da baban fa, min al gurabi bil gurabi, kamar hankaka da hankaka, kamar waran takalmi da takalmi, kamar su ɗaya da baban shi. Kaga kenan kawai dai tana son ta kashe aurenta ne ta koma wajen mijinta na farko. Annabi ya hana ta. Ta zo lokacin Abubakar, Abubakar ya ce na fi san yadda kuka da manzon Allah, ki ta hiki bani guri. Wai kuma lokacin sai na Umar kuma sai gashi wai ta zo. Wai sai na Umar ya ce na san yadda kuka da manzon Allah, na san yadda kuka da Abubakar, wallahi in ke ƙara dawowa sai na sa an jajjefe ki, sai na an jajjefe ki in ke ƙara dawowa. To ma'ana dai ba za ta ƙara, kaga kenan tana kishin wannan namijin ya ci gaba da mu'amala da ita, tana son ta koma wajen mijinta na farko. To ba zai yiwu ba har sai an kwanta an samu kwanciyar aure, sannan ne za ta halatta ta koma wajen shi. Fa in dallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Amma Allah subhanahu wataala ce fa in dallaqaha, idan shi wannan mijin na biyu, yanzu wannan dallaqaha ta biyun ba wancan mijin na farko ba ne, idan wannan mijin na biyu da ta aura bayan ya take ta yayi mu'amala da ita, ana nan dallaqaha sai ya zama ya sake ta, dalili yayi ya sake ta, ko ita ta da bala'i ko wani abu ya sake ta, to fala junaha alaihima, babu laifi akan wancan mijin na farko da ita matar yanzu da aka sako nan, an ya taraja sa sake komawa, ba laifi ya ƙara aurenta bayan Ta fito gidan wancan mijin na biyu, ba laifi. Eh, ba laifi an yi taraja a sake komawa su zauna a ɗaura musu wani auren. In zanna, in sun tabbatar, in zanna, in sun tabbatar an yuqima hududallah, za su tsaida iyakokin Allah. Wancan haƙurin da da ba a yi ba, wancan rashin kyautatawar da da ba a yi ba wadda ta sa aka rabu, to in sun tabbatar da yanzu in an koma ba matsala, za su ci gaba da zama da kyautatawa. Allah ya ce babu laifi, sa iya sake komawa, sa iya sake komawa. Allah ya ce wa tilka, waɗannan duk bayanan hukunce-hukuncen na shari'a, hududullahi, iyakokin Allah ne, yubayyinuha, yake ta bayyanar da su, liqaumin ya'lamu, ga mutane dan su sanya shari'a Allah take, ya hukuncin addinin Allah yake, dan kada su yi abubuwan da ka. Ƙarƙashin wannan maganar saki, abinda za mu ɗan ƙara bayani akan shi shine, da yawa mata a wannan zamanin idan namiji ya sake su saki biyu, kamar da Allah ya ce at-talaqu marratani ɗin nan, aka yi musu saki biyu, sai ya zama an samu tasrihun bi ihsan din, ya barta ta gama idda kuma bai maida ta ba, sai ya zama ta je ta yi wani auren. An gane ko? Sai ya zama ta je ta yi wani auren. Kaga yanzu ta auri wani namijin, amma gidan mijinta na farko igiya nawa ne suka tsinke? Biyu. Tana da sauran igiya nawa? Igiya ɗaya. To sai a dinga ba mutane fatawa da cewa wai ai yanzu idan ta dawo, ai da duka igiyoyinta za ta dawo, da igiya uku za ta dawo. To wannan gaskiyan magana ba wai ba maganar ba ne, ko a Malikiya ɗin akwai maganar. In mutum ya diba Tuhfatul Hukkam zai ga akwai magana, amma ba shine mashhuri ba. Mashhurin abin da yake ko da a Malikiya ɗin shine zancen nan, wala yahdimu sani ma duna salasi, wala yahdimu sani ma duna salasi. Wancan auren da ta yi na biyu baya ruguza sakin da bai kai uku ba. Da dai mijin ya mata saki uku ne, in za ta dawo yanzu ta dawo da igiya duka guda uku. Amma tun da saki ɗaya ne ko biyu ne, har ta gama idda bai maida ta ba, ta je ta auri wani namijin, to wancan auren da ta yi na biyu, wala ya hadimu ma duna salasi, in ta dawo wajen mijinta na farko baya rusa sakin da bai kai uku ba. Wannan shine mashhuriyar fatwa a mazhaban Malikiya. Amma waccan din ma akwai ta, kuma ba wai lallai a wasu mazahib ɗin, a Malikiyan ma akwai ta. In mutum ya duba Tuhfatul Hukkam, musamman in ya diba mai sharhin, zai ga sun yi wannan bayani ce akwai ƙaulin da ke nuna cewa eh, in saki biyun ne ta je ta auri wani, ta dawo da sababbin igiyoyin, amma ba shine ƙauli mashhuri a Malikiya ba. Wannan dai ƙaulin wala ya hadimu sani ma duna salasa din shine ƙauli wanda yake mashhuri ko da a Malikiya din. Saboda haka a daina ruɗa mata. Abin da yafi kyau, in miji ya miki saki biyu, kika auri wani, in kika dawo kin dawo da igiya ɗaya, sai a ririta ta, in yana son ki kina son shi, a ci gaba da haƙuri, a zauna har a ga abin da Allah zai yi. Wannan kenan. Sannan kuma zaka ga mutane an yi saki uku, shi ma wannan bayan dallaka habala ta min ba da ta tanki zo da gaira magaga. Allah yana maganar saki uku uku ne kenan. An yi ɗaya, an yi biyu, yanzu gashi an ciki ya zama saki uku, ba sauran ci gaba da zama. To akwai magana akan saki uku a kalma ɗaya. Mutum ya ce ma matar shi ya sake ta saki uku a kalma ɗaya. Shi ma ana ta yawo sai a ce ai saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, ba saki bai zama ukun ba. Shi ma wannan akwai saɓani kai. Da yawa malamai sun ce har manzo Allah sallama yayi wa fati, idan mutum ya saki uku a kalma ɗaya ana ɗaukar shi a matsayin saki ɗaya ne. In ya ce ya saki matar shi saki uku, sai a ɗauka saki ɗaya ne. Haka yake zamanin manzon Allah, haka yake zamanin sai na Abubakar har ya gama halifancinsa, haka yake, haka yake a shekara 2 na halifancin sai na Umaru. Sai daga nan ne sai na Umar ya ce kai, mutane fa suna nema su mai da sha'anin sakin nan wasa, suna nema su dinga yayi bayanan da yayi. Ya ce daga yanzu wanda duk ya sakin ukun nan an bainahu za mu zartar da shi kawai, saki uku a kalma ɗaya kawai saki uku ne. Daga nan da yawa daga cikin malamai suka tafi akan wanda duk ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya to saki uku ne kawai. Kuma da yake mu Malikawa ne, wanda duk ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya to ana ɗaukar shi saki uku ne kawai. Amma wasu malamai kamar da su Ibn Taymiyya da sauransu, da wasu malaman mazhaba da irin su Dawud al-Qasani az-Zahiri, irin su Ibn Hazm az-Zahiri da wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa dai har yanzu saki ukun nan a kalma ɗaya sun ɗauke shi a matsayin saki ɗaya ne. Da wannan su ne bayanan da za mu ƙara a kai. Sannan za ka ga wasu an yi saki ɗin, ya sake ta ɗaya, ya ƙara wani lokaci, ya ƙara wani lokaci, ya zama saki uku.
Kuma sai ga mutum a matsayin shi na musulmi wai yana ta bibiyan malamai, yana son ya samu wani malami da bai san addini ba ya halatta mai matar shi ta dawo. Wallahi saki dai wancan na sake ta na farko, na sake ta wannan na uku, a na biyu. To shi wannan na ukun wallahi cikin fushi ne abin da ya faru. Ni cewa na in ta fita da ni, in ta fita bakin aurenta, to kuma ashe da ta hita din fitar sai ta ce min ita ni ca nake, ni ce mata ne in ta fita ta je gida kaza. To da na ganta he na ce shikenan ba auren, he ta ce ai ba da niyyar wannan gidan ta je ba. To shi wai so yake a ce to yanzu shikenan ta koma ɗakin ta. An yi haka ba ɗaya ba, ba ko kwanan nan an yi haka, kuma yarinyar ta koma ɗakin ta ta zauna. Ka gani? Saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Akwai abubuwa guda uku, salasatun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun. Abubuwa guda uku suna nan, ba'a su ba'a ce, gaskiyarsu ma gaskiya ce. Daga cikinsu akwai saki. Ko da wasa mutum ya ce mata shi ya sake ta, to ba da mai dawo tana to zan tafi gidanmu, ka ce kuma ai da wasa nake, a ta saku. Ko da wasa mutum ya ce ya saki mata shi, ta saku. Akwai yanci, ka ce ka yanta bawanka, ko da wasa ya yantu. Akwai kome, ko da wasa ka saki matar ka ce na maida ki, to ta maidu. An gane ko? Saboda haka babu a wasa cikin saki. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah akan al'amarin saki. In mutum ya saki matar shi, ko kuma ya ce ni da dai na rubuta din sai na aje takardai, ni zan tahi kaza kaza, duk mafi yawancin tawilin wallahi mutum ya san ya saki matar shi ne kawai ta saku. Saboda haka duk wanda ya saki matar shi ya san ya sake ta ta saku, kuma ya dawo ya ci gaba da zama da ita bayan ya san babu igiya a tsakaninsu, sai ta auri wani namijin, duk ya yanke su, to a daidai wannan lokacin zaman zina fa suke yi a wajen Allah, ba aure suke ba. Saboda haka a ji tsoron Allah. Wa tilka hududullahi, waɗannan iyakokin Allah ne, yubayyinu ha, yake ta bayyana su dalla dalla, liqaumin ya'lamu, ga mutane dan su san menene hukuncin Allah, menene hukuncin shari'ar Allah, menene addinin Allah. Kar a je a samu wanda ba malami ba ne, bai san addini ba, ya ce ai ba damuwa a samo rago a yanka, an yi saki uku, ya ce a yanka rago an yi fansa kenan ta koma ɗakinta. A wannan ɗan tsubbu ne, ba malamin addini ba ne, bai san addini ba. In mutum zai tambayi malamai, ya san malaman fanni fanni ne. Akwai malami na addini masanin shari'ar musulunci, akwai malami Alaramma wanda shi Alkur'ani ya haddace amma bai san hukunce hukuncen addini ba. Akwai malami ma wanda shi ba alaramman ba ne, kila bai san hukunce hukuncen addini ba, malamin ɗibbu ne shi, malamin laƙani ne. To nan ana neman matata tana da ciki za ta haihu, me za a rubuta? Sai a zo wajen shi ya ce a rubuta summa sabila ya sara. Wannan malamin fatawar laƙani ne. Amma malamin fatawar addini, wallahi gaskiya ce, fatawar addini sai a samu malamin da ya sani, kar a samu wanda bai sani ba ya faɗi abin da za a zo a zauna kawai ana zaman zina ba a sani ba. Domin wannan ƙarshen zamani ne, wallahi dole a gaya mutane gaskiya. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ke riwayan hadisin cewa inna Allah ta'ala la yab'asu ala kulli mi'ati sanatin man yujaddidu li hadhihi al-ummati amra diniha. Allah yana tada duk shekara 100, karni ɗaya kenan, wanda zai ma wannan al'umma tajdidin addininta. Haka manzo sallama ya ce haka za a yi ta yi hatta iza lam yubqi aliman, har sai ya zama Allah bai bar wani malami a bayan ƙasa ba, duk ya ɗauki malaman. Ittakhadha an-nasu ru'asa ko ru'usan juhalan, sai malamai su riƙe, sai mutane su riƙe wasu jagorori jahilai. Fasu ilu, a riƙa tambayar su, fa abtau bi ghairi ilmin, su riƙa ba da fatawa ba da ilimi ba, fadallu wa adallu, ya zama su sun bace kuma sun batar da mutane. Saboda haka mutane a riƙa sanin level level da kuma ɓangare ɓangare. Idan Allah, idan asibiti ka je kai haƙorinka ke ciwo, zaka tafi kawai ɗakin da ake ƙarin jini ka ce ka zo a gyara ma haƙori? Dole ai a baka sanin ba za ka je, amma in ka je ina za ka nema? Ina ne dental ko ina ne ke da alaka da sha'anin haƙori? In kashinka yake da matsala, ina ne orthopedic ko ina gani ke ko ganiyan ɓangaren mata, ina ko kowanne in ka je ka san baka sani ba, amma zaka tambayi ɓangaren shi. To shi ma in abu ya shafi fatawar addini, kai da baka sanin baka tambaya, ka tambayi wanda ya sani. Da Allah wani malami ne zan yi fatawa wajen shi? A ce je ka wajen malam wani wanda ya sani. Amma in ka tambayi wanda bai sani ba, zai zama ya bace kuma kai ma zai batar da kai. Saboda haka mai hattara. Wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allahu akbar. To wannan aya ga ta da tsawo, amma bari mu bi ta haka na a gurguje. Allah subhanahu wataala ya ce fa idza dal wa idza dallaqtumun nisaa, idan yanayi ya sa zama ya ƙiwa kuka saki mata. Saki ba wani abu ba ne, ba matsala ba ne. Shi yasa jiya na ce muku hadisin nan na Abu Gazul halal ila Allah at-talaq, malamai na ta kaiwa da komowa wajen ingancin hadisi ne sosai. Bari mu faɗe da sai da Hafsa bintu Umara, manzo Allah ya taɓa rabuwa da ita. Bayan ya rabu da ita kuma ya maida ta. Kaga manzo Allah ya yi saki kuma ya yi raja'a, ya maida. Da ma ya saki sai da Hafsa, Allah ne da kanshi ya ce ya maida ta. Nana Aisha tana ta bin manzo Allah akan a dawo da ita, saboda ita sai da Hafsa kawa ce wajen Nana Aisha, tare da kishi suke a ƙarƙashin manzo Allah. To amma kuma suna da kawance sosai, suna good time da ita. In ta kama tsakaninsu ma suna yin fada, amma dai kuma kawance suke sosai da Nana Aisha. Ita ke ta neman manzo Allah ya dawo da ita. To sai ga Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, ana ce manzo Allah, Allah ya ce a gaya manzo Allah, raji'i Hafsata fa innaha sawwamatun qawwamatun wa hiya zawjatuka fil janna. Ka maido da Hafsa, in ji Allah, domin tana yawan azumi, tana yawan kiyamul laili, kuma matarka ce a cikin aljanna. Sai annabi ya dawo da ita. To kaga in ta kama ai saki ba wani laifi ba ne, kuma in an je ana son an huce kuma a dawo da ita ba laifi ba ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa idza dallaqtumun nisa, idan dalilin sakin ya kama kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, sai matan nan balagna ajalahunna, a nan ba yana nufin wai suka kare iddarsu ba, a sai suka kusanci karewan iddarsu, iddarsu ta kusa karewa, kila sun yi jini ɗaya, sun yi tsarki, sun yi jini biyu, suna shirin su na uku, shikenan iddarsu ta sun gama, iddarsu ta kare, sai suka kusanci karewan iddarsu. Allah ya ce to fa amsikuhunna bi ma'rufin, abin da za idan suka kusanci karewan iddarsu, ko dai ku amsikuhunna, ku riƙe su, ku mai da su ɗakin su kenan, ku ce to wance ka fahimci bata gama idda ba, to wance kin ga dama dai abin da yasa ni na rabu da ke gaskiya kaza da kike min da kaza da kike min ni ba na son shi, saboda haka yanzu ki gyara halinki, ni ma abin da kika ce ba ki so ɗin nan ni ma zan bari, mu zauna mu ci gaba da zama, kin ga dai duniyar nan ba bakin komai take ba, kaza kaza, kuka yi ma juna nasiha, shikenan. Allah ya ce fa amsiku wannan ma'ruf, ku mai da su ku ci gaba da zama da su da kyautatawa, madama ba su gama idda din ba. Shi yasa aka ce balagna ajalahunna ay qarabna iddatahunna, sun kai kusa da karewar iddarsu. Fa amsikuhunna ma'ruf aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku rabu da su da kyautatawa, ko ku mai da su ku zauna da su da kyautatawa, ko kuma ku rabu da su da kyautatawa. Shine abin da za a yi kenan kawai, ku rabu da su da kyautatawa, ba da cutarwa ba, ba da zage-zage ba, ba da batanci ba, ku hana wasu mazajen su aure su. Amma Allah subhanahu wataala yana ƙara hana waccan ɗabi'ar da ake yi tun a jahiliya. Ka san ka gaji da zama da mace, amma ta kusa gama idda, ka ce ka maida ta, kuma ka sake sakinta, sai ta kusa gamawa ka maida ta, ka cutar da ita. Allah ya ce wala tumsikuhunna, kar kun san ba ku da buƙata da ci gaba da zama da su, kuma ku ci gaba da riƙe su, ka ce ka maida ta diraran saboda nihin cutarwa. Kamar yadda wancan ya gaya mata shi din, ba zan ci gaba da zama da ke ba, kuma ba zan baki ki halatta ga wasu mazajen ba. Ma'ana zai ci gaba da cutar da ita kawai, sai ta kusa gama idda sai ya maida ta. Ka in ya maida ta da ya sake sakinta, kaga me? Kaga idda ta yi me? Ta dawo baya ko? Da ta kusa gama iddarta, yanzu kuma ya ce ya maida ta. In gobe ce ya sake ta, kaga idda sai ta sake yin idda ta dawo farko. Wannan ya zama cutarwa. Allah ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kar ku ci gaba da riƙe su ku ce kun maida su ɗakin su da nufin cutarwa, lita'tadu, dan ku ƙetare iyakokin Allah akan wannan matan. Me ya ƙetare iyakokin Allah? Allah ya ce a zauna da kyautatawa, ka a zalunce su, ku maida su ɗakin su amma ku ci gaba da zaluncin su. Ka maida ta, baka mu'amala da ita, baka kyauta mata, ba kwanciya da ita, an kwana biyu kuma ka ce ka sake sakinta, idda ta dawo baya.
Ta kusa gamawa ka ce ka sake ta, ta kusa gama idda ka ce ka maida ta, ta dawo ka ce ka sake ta. Allah ya ce kakku haka diraran, da nufin cutarwa, li ta'tadu, dan ku ƙetare iyakan Allah a cikin sha'anin matan nan, ku zalunce su. Wala tusikuhunna diraran li ta'tadu wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Wanda duk ya aikata irin wannan abun, ya riƙe matan ya ce ya maida ta da niyyar cutarwa, kar ta je ta auri wani ta ji daɗi, bari ya ci gaba da kuntata mata, sai ya ce ya sake ta, sai ta kusa gama idda sai ya kuma ce ya maida ta. Kaga wannan ya zama cutarwa kenan, dan ya tsawaita mata iddar tata. Allah ya ce wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Wanda duk ya aikata irin wannan ya zalunci kanshi, ya zama azzalimi kenan. Kai ba za ka zauna da ita ba, ko ba za ka bata ta auri wani ba. To iyakar dai a saki dai Allah ya faɗi ko nawa ne iyaka inda zai mata haka. A saki na farko ta kusa gama inda ya ce ya maida ta, in ya sake sakin ta kaga saki biyu ko? To yanzu bai isa a wannan yanzu ya saki biyu ne tsakaninsu. Yanzu idan ta gama idda to kaga sai ya shiga cikin manema. To in kuma ya sake ce mai, in ya maido ta yanzu tana da saki biyu, ya ce in ya sake sakin ta saki uku, to yanzu bai da dama tana cikin idda ya ce wai na maida ki, a shi kenan. Fa in dallaka hafa la tahillu lahum ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. To amma wannan abin da zai mata ma na shi ya san ba san ta yake ba, ba da nufin ya ci gaba da zama da ita ba, ya ce ya maida ta kuma ya ƙara sakin ta, ya mata wannan tsawaita idda, ya zama azzalimi. Wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Allah ya ce kar ku riki ayoyin Allah kuma da su abun wasa mana. Kenan kaga yanzu ya mai da hukuncin Allah ya zama wasa kenan ko? Shi ya san ba yana nufin ya ci gaba da zama da ita ba ne, da niyyar cutarwa. Ka ce ka sake ta, ta fara idda, kila har ta shiga jini, ta yi na ɗaya, ta shiga na biyu, ka ce ka maido ta. Allah kuma ya ce ka haka, ka mai da ayoyin Allah din da hukunce hukuncen Allah na Qur'ani, ma'ana ayatul lahi, kar ka mai da hukunce hukuncen ayoyin Allah ya zama kana wasa da izgili da su. Allah ya ce waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku mana ta shiryar da ku da musulunci. Musuluncin nan ai ni'ima ce Allah ya muku, da ya ga dama sai ya baku cikin kafirci din, da abin da kuka yi dama ku kafirai ne. Ku tuna to ni'imar da Allah ya muku. Wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikmati, da abin da Allah ya saukar muku na alqur'ani ɗin nan, wal hikimati, da hukunce hukuncen da ke cikin alqur'ani din, su ne hikima, in ji wasu malaman tafsirin. Wasu malamai kuma suka ce wa ma anzala alaikum minal kitabi, da abin da ya saukar muku na alqur'ani din, wal hikimati, da hadisan manzon Allah, sunnar Manzon Allah shine hikima din, in ji wasu malaman. To duka dai ba wanda Allah bai saukar ba ai, da wanda ya saukar na alqur'ani, da hukuncin da ke cikin alqur'ani din, da hadisan manzon Allah din, duka ya izukum bihi, Allah ya nemi muku wa'azi da alqur'ani din, da hadisan manzon Allah din, da kuma hukunce hukuncen da ke cikin alqur'ani din. Allah ya nemi muku wa'azi, ku dibe su ku wa'aztu. Ya izukum bihi ko wa ma anzala alaikum alkitaba wal hikmata ya'izukum bihi wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye iyakokin Allah, wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim. Ko tunda Allah ya ce komai ya sani, a munasaban ayan wanda ya saki matar tana cikin idda din, sai ya ce ya maida ta, amma nufin shi a zuciyar shi dirarin, dan nufin cutarwa ne, to Allah ya sani. Ya Allah yana sane da haka. Wanda ko ba nufin cutarwa ba ne, tunda kaga wani abu ne wanda yake da alaka da zuciya, to sai Allah ya ce ku sani da shi Allah bi kulli shay'in alim, ya san komai, ba abin da ke fita daga cikin sanin Allah. Ya san abin da wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, ya ya'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, ya ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, wallahu yaqdi bil haqq. Allah ya san duk abin da kuka bayyana ko kuka ɓoye ko wa innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma yawa. To Allah ya san abin da kuke ɓoyewa, ya san abin da kuke bayyanawa. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibkum bihi Allah. Ko ku ɓoye ko ku bayyana, Allah zai muku hisabi kan shi. Saboda haka wanda ya saki matar tashi ya dawo da ita da nufin cutarwa, Allah ya sani. In kuma ba da nufin cutarwa ba ne, Allah ya sani. Shi yasa ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye iyakokinsa. Wancan hududullahin da Allah ya ce tilka hududullahi din, to ku ji tsoron Allah, ku kiyaye iyakokin Allah din, fala ta'tuduha, ka ku ketara su. Yace wattaqullaha wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim. To akwai aya ɗaya za ta samu shiga? To sai Allah ya kai mu gobe sai mu karasa ta, ita ma dai kan maganar saki din ne. To daga nan kuma sai mu sa a saki maganar saki, za kuma a koma maganar raba'a, maganar shayarwa. Eh, ka duk issue ne na family issue, fiqhul usra ne ake yi, fiqhu ne da yake da alaka da family, iyali, da abubuwan duk da za su iya tasowa. Allah yake shar'anta abubuwa Da yake shine musharri, kuma shi ya halicci dan adam, shi ya san yadda zamantakewar mu take, shi yasa kowane abu ya yi shi dalla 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 dan mu yi hukunci da abin da Allah subhanahu wataala ya sauka. Abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladan shi, wanda yake kuskure Allah ka yafe mana. Na'am, na'am, ina jin ka.
Mutum, kamar da aka ce mata jini uku za su
Da aka ce mata jini uku za su yi, in an sake su, su yi jini su yi tsarki, su yi jini su yi tsarki, su yi jini su yi tsarki, shikenan sun gama idda. Na'am.
Idan ta kasance mace a wata jini biyu take, ita jini biyu take a wata.
Shikenan jinin nata zai zama mai sauƙi. Shi yasa dama ai aka ce, shi yasa dama tunda tana yin jini din, shi yasa ba a ce ta yi amfani da watanni ba, ka fahimta? Shi yasa aka ce kawai abin da za ta kalla, ta yi jini haila ya zo ya ɗauke ta yi tsarki, wani ya zo ta ɗauke ta yi tsarki, wani ya zo ya ɗauke ta yi tsarki, shine iddarta. Kwana nawa ne zai zama, wata nawa zai zama, wannan kuma sai ya danganta da yanayin yadda take yin al'adarta, ka fahimta? Dama ba da watanni za ta yi lissafi ba. Wadda ba ta yin haila din ne ita ce aka ce ta yi lissafi da watanni kawai. Yarinya ce bata fara haila ba, tsohuwa ce ta gama haila, to kawai sai in ta wata 3 shikenan ta gama idda. Mai ciki ko sai ran da ta haihu sannan take gamawa. An fahimta? Akwai wata tambaya? Na'am.
Maganar kome na
Maganar kome, raja'a, mutum ya ce ya mai da matar shi. Na'am.
Misali yanzu idan mutum ya saki matar saki uku.
In mutum ya saki matar ya saki uku.
Wanda ake cewa auren kashe wuta.
Auren kashe wuta.
An ce wai idan ita ce take so ta koma. In ba da sanin
Tambaya, mun yi magana akan kome, raja'a, idan mutum yana so zai iya mai da matar shi a lokutan da Allah subhanahu wataala ya faɗa, talaqu marratani, dan in saki bai kai uku ba. To shine ya ce to sai ya zama sakin ukun ne kamar yadda aka faɗa, in ukun ne dole ya ta auri wani namijin. To wai irin dan haɗa giri ɗin nan da ake yi, to kamar musamman yadda maza suke yi, a sa wani ya aure ta dan ya sake ta, wannan nikahul muhallil kenan, auren wanda zai yi aura dan ya halatta ta koma zuwa ga wani, a shi ma wannan bai yi ba. An gane ko? Inda malamai suka ce kawai yayi, sai dai in ita matar ce kawai ita ta je ta yaudari wani ta aure shi da niyyar ba za ta zauna ba, kwana 2 za ta tada mai bali ya sake ta, amma shi bai sani ba, shi wanda ya auren bai aure ta da niyyar haka ba, to ba komai wannan. Nan da ta tada bali din ya ga bai iyawa ya sake ta, za ta iya koma wajen wancan. Amma a samu wani a ce to zo ne, kaga dai matata ina son ta, ina abun nan, saboda haka da Allah ka je ka aure ta dai ɗan kwana 2 haka ka sako ta, a wannan bai ba. Amma ya aure ta kai ya sako ta, bai yi ba, bai yi ba. Wannan shine nikahul muhallil. In ita matar ce ta ɓoye wannan a ranta, ta je ta auren haka ta da ruwani, ba komai. Amma a ƙulla da shi mijin da zai aure ta, ya zama dama an yi auren da niyya in ya aure ta zai sake ta, to wannan bai yi ba. An gane ko? Kaga kenan tun farkon kenan ya zama ba aure ne aka yi shi da niyyar dindindin ba, an yi shi da niyyar me? Da niyyar dama an yi mai limitation. Me yasa to aka ce auren mutu'a bai yi ba? Ai saboda shi ma aure ne wanda dama wani aure ne nikahun ne ila ajalin, an mai ajali, daga nan zuwa lokaci kaza zan aure ki, wata ɗaya wata biyu in sake ki. Wannan niyyar da aka yi auren da shi, shi yasa aka ce auren ya zama haramu, shi yasa aka haramta auren mutu'a. Saboda haka shi ma yanzu duk ka fahimci cewa mijin da zai aure ta, ya aure ta da niyyar zai sake ta wani ya aura, shine auren bai ba. Amma ita tun da auren ai ba hannunta yake auren take ba, a hannun mijin take. To ita dan ta aure wani da niyyar cewa kai ni ma auren nan dan kwana 2 dai zan yi ne na kashe wuta in koma wajen mijina, kwana 2 ta yaudaro shi, to shi lahi alau, wancan bai sani ba da niyya haka aka yi, ita ma ba, shi ma wannan bai sani ba. Eh, kuma ko da wannan din ya ce to in ga da yanzu shikenan aure babu tsakanin mu, yaƙin aure wani, to ki je ki san yadda zaki yi, ki san yadda zaki dai, ni dai ina nan. To wannan ba komai. Amma dai shi mijin da zai aure ta, kar ya zamo giri aka hada da shi, ya san in ya aure ta saki zai yi, to wannan ba auren bai yi ba. Na'am.
Mace ce ta yi aure.
Mace ce ta yi aure budurwa.
Kuma da aka yi auren ba ta son shi.
Da aka yi auren dama ba ta son mijin.
Kuma sun ɗan jima ne kuma bai taɓa mu'amala da
Sun dan jima amma bai taba mu'amala da ita ba, sai ya zo ya sake ta. Shikenan idan aka sake ta, shine Allah subhanahu wataala ya ce idan kuka saki mata amma ba ku shafe su ba, ma'ana ba ku taba mu'amala da su ba, to wannan babu wata idda. Fa malakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, babu wani idda da za a yi. An gane ko? Babu wani idda da za ta yi, sai dai tunda auren ya mutu tun gabanin ya shafe ta, to shikenan sadaki idan ya bata sadaki, in kuma yankawa aka dai yanda aka dai wannan daura auren da aka ta ci rabin sadaki. An gane ko? Ta ci rabin sadaki. In kuma da ya kwanta da ita ne, to.
To kaga shikenan ta cinye sadaki. Amma in bai taba kwanciya da ita ba auren ya mutu, to ta ci rabin sadaki. Shine Allah ya ce wa in dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum. In kuka sake su kafin ku kwanta da su, amma kun riga kun yanka musu sadaki, to tana abin da kuka yanka din 200,000 aka ce sadaki, to ta ci 100,000, ta dawo da 100,000. Allah ya ce illa an yi afuna, sai dai in sun yi afuwa. An gane ko? Sai dai in su mazajen sun ce sun yafe ba kuma, awi afuwal lazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma shi wanda waliyin ita macen ya ce ba komai. Ma'ana idan 200,000 tana hannun mijin ne bai kai gaba dawa ba, to zai ba su 100,000. A nan wajen kaga waliyinta shine nan awi afuwal lazi bi yadihi uqdatun nikah, waliyin zai iya cewa ba komai ya riƙe kawai mun ban mai. Idan kuma yana suna hannun su waliyan ne, dama an riga an bata sadakin ya je hannun waliyinta, to shine illa an yi afuna din su mazajen ya ana iya cewa to yanzu tunda ta ci rabin sadaki za a dawo ma 100,000, yana iya cewa ba komai su riƙe kawai shikenan. Yasa Allah ya ce illa ya afuna aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah. Amma Allah ya ce wa anta afu aqrabu taqwa. Eh, ku yafe din ma shi yafi. In ku waliyan ne mijin bai riga ya kawo ba, a ce ba komai an ban mai. In kuma shi din ne ya riga ya ba ku, ya ce ba komai din, aqrabu littaqwa wala tansawul fadla bainakum. Na'am, an fahimta? Saboda haka babu magana idda, sai dai sadaki za ta ci rabi in an riga an bayar, sai dai in an yafe. Ba wani idda da za ta kawai za ta samu wani mijin za ta yi aure. Eh, in aka yi saki kafin a tare, saki ɗaya ne amma ya zama ba'ini. An gane ku? Saki ɗaya, mutum ya auri mace bai take ta ba, sai ya zama ya mata saki ɗaya, to saki ɗaya ne amma ya zama ba'ini. Ko yanzu yake son ta yi, an sake sadaki, sai an sake ɗaurin aure, bai da dama ya ce ya maida ta. Saki ɗaya ne amma ba'ini. An gane ku? Ba'inun bainunatun sugura, ya zama ba'ini wanda ko yanzu yake son ta sai an sake ɗaura aure. Akwai bainuna sugura, akwai bainuna kubra. Bainuna sugura shine wanda sai an sake sadaki, an sake ɗaura aure. Bainuna kubra kuma shine hatta tankiha zaujan ghairahu. Na'am.
To idan misali a kan wakalla wanda aka saki saki biyu
Na'am. Wadda aka saki saki biyu ko ɗaya, na'am.
ko ɗaya Ba ta dama ta yi idda a ɗakin mijinta.
Na'am, an ba ta dama ta idda a ɗakin mijinta, haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul talaqi.
Ita wanda aka yi saki uku, ita ma tana da wannan daman ko babu?
Eh, wadda aka yi masaki uku, ita ma a batta ta idda a ɗakin mijinta, sai dai bambancin ta da wadda aka yi masaki biyu ko saki ɗaya, ita har yanzu wannan tana nan matarka ce, ciyarwa kai zaka bata, an fahimta, shayarwa da abubuwanta. Amma wannan wadda aka yi masaki uku yanzu babu wani igiya a tsakaninku, da abin da kai mata ya dai kyautatawa kawai. An gane ko? To shine kawai bambancin. Amma dan mace za ta yi idda, Allah ya ce a barta a ɗakin ta, la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Idan an saki mace a barta ta idda a ɗakin ta, kar ku hidda su, in ku hidda su kun yi laifi. Kar su ce za su fita, in sun fita sun yi laifi. Sai dai in kun ga sun zo da fahishatin mubayyana. Kamar yanzu misali in wadda kai masaki ukun ce, ko kaga kuma tunda tana ganin saki uku ne, kaga kana ganin tana wasu abubuwa ba daidai ba, to kana iya cewa to gaskiya ni tunda bana nan ina jin labarin ana faɗe mu abubuwa da ba daidai ba, kawai wani abu ya zo ya faru, ki koma can gidan ku sai ki idda. Shi yasa Allah ya ce illa an yi a cine fahishatin mubayyana din. Saboda haka ala ayi halin in an saki mace ko da saki ukun ne, a bar ta ɗakin ta ta idda. Sai dai yanzu ba kaman na saki ɗaya ko biyu ba ne, na saki ɗaya ko biyu ba wanda zai ma sallama ƙofar gida. Amma in saki uku ta gama iddar ta a nan, inda ma ana bin tsarin musulunci sai ta gama iddar ta a nan, sai ta waya da ɗan wanda take so ko wani abun nan, daga ila ma ana ɗaukar kayanta daga nan kawai gidan mijinta za a kai, ba sai ta dawo ta ma iyayenta zama ba. Dan wa'in ta aure in ta dawo gidan iyayenta ba, babansu na iya cewa to gaskiya ni ban da ɗaki, ban da ɗaki, ko kuma ya ce ga ɗaki nan ki biya kuɗin haya. Ba ciyarwa ba shayarwa, ta wuce wannan lokacin. Shi yasa babi ne su kutan al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisai a cikin al-Adab al-Mufrad na falalar uba ya riƙa taimakon diyar shi bazawara. Kaga ko inda wajibi ne ai ba za a ce ya taimake ta ba. Diyarka bazawara ba laifi ka ɗauki ɗawainiyar ta ka riƙa taimakon ta in kana da shi, amma in baka da shi ko ta nema. In budurwa kan uba kana da haƙƙin ciyar da yarka da komai na wajibi, in namiji ne har ya balaga, in mace har ta isa aure ta isa a take ta, shikenan ka gama da su kuma sai kuma wasu. Isa kowa ya tashi ya nemi nashi. In ta zama bazawara ta yi wanke wanke ta abubuwa. Allah malam, mutanen mu na wahala. Ka shi kenan ka sai da akuya kuma ta dawo tana ci ma danga. Allah malam, ka sai da kowa ya tashi ya nemi nashi. Ka aurar da 'ya'yanka ri kuma kwana biyu an ce duk sun dawo gida. Sai kaga uba kwana biyu hawan jini ya buge shi. A'a, Kuma duk damuwa ba wani abu ne, za su ƙara ma yawan kwano a gida, da ka ɗan samu sauƙi, yanzu kuma za su, to shari'a ita ta tsara hukumai. Asalin duniya kowa shi kaɗai ne fa. Kuma in aka mutu aka je lahira, kowa shi kaɗai zai tashi. Shi sa Allah zai ce yau kun zo mana furada kama khalaqnakum awwala marra. Wannan cewa wane baban wane, wane dan wane, wane kanin wane, ba zai yiwu a ce in an zauna duniya din ba hikima a ce kowa shi kaɗai ne. Dole sai an haɗa wannan, ta hanyar ne ake yaɗuwa. Kamar yanzu a yi shirin fim ne, akwai hikima kawai a ce an yi fim haka nan? Dole sai an zauna, to kai wane zo, kai ne baban wane, ga 'ya'yanka an haɗa ma 'ya'ya, ga inna su wane, ga dangin su wane, da a tsara. Amma da an gama fim din an tashi ba, kowa zai koma, dama kowa shi kadai ya zo. To duniyar ma ai fim ce, an haɗa ne saboda zaman da za a yi na duniyar, ga baban wane, ga kanin wane, ga wan wane, ga da an je lahira shikenan kowa ya ko an fim din an gamawa an watse, kowa ya dama kowa shi kadai yake, bai dogara da kowa ba, Allah kawai. To wannan shine kawai. Saboda haka in an saki zawarawa su tashi su nemi abin yi kawai. Duk wanda aka saka ta kama wankau da dukau da abubuwan da za ta yi, ta yi wara, wallahi ta samu abin da za ta ci. Kuma iyaye ba su yi laifi ba wallahi in suka ce ni in dai kika dawo, musamman in ka fahimci ita ta kashe aurenta. Ai akwai yarinyar da ba abin da ba a yi ba, uwarta ta daure mata gindi, an sako ta, aka sako ta, uban ya ce to ka ƙyale ta, ya san yadda zai mata. Tana dawowa duk wani tallafi sai ya janye mata, wani kuɗin omo, wani meye, wani meye, abinci gidan ya riƙa sa, aka maka matsa mata. Kai, kwana biyu da kanta bai sanya aka yi aka yi ba, da kanta ta koma ɗakinta. Wallahi da kanta ta koma ɗaki. Amma mace ta dawo gida shikenan, uba komi ana mata, a riƙa bata kuɗin omo, ana tausaya mata. To wallahi in ma wani auren ta za ta kashe, za ka yi tana cewa ai ina da gidan ubana, ai sai ta. Amma in ta dawo ƙyale ta, ta dai kaso auren ko ka fahimci ita ce ba ta da gaskiya, ba cutar da ita ake ba, ba ta da haƙuri ne, mu ƙyale ta. In ta dawo, tana dawowa abin da za ka fara mata, duk wankin gidan ka ce a ba wance, duk wanke wanken gidan ka ce a ba wance, duk share gidan ka ce a ba wance. To wallahi da kanta za ka tana neman hanyar da za ta koma can inda sai abin da ta ga dama za ta yi. In abincin ne ka ce a sa mata kaɗan, a sa mata ɗan kaɗan ta ci, ta ji bata ƙoshi ba, ga inda he ita za ta dafa ta yi yadda take so. To za ka ga ta koma, za kuma ta iya yin haƙuri, saboda in ba ta yi haƙuri gidan mijin ba, nan gidan iyayen nata ma ba nan ɗin ma za ka ga. To komai akwai hikima cikin shi. Amma dai wannan ba yana nuna wai ka a taimaki su ba ne, a taimake su. Akwai hadisi da Imam Bukhari ke riwaya cewa as-sa'i alal armala wal miskin kal mujahidi fi sabilillah wa kal qa'im as-sa'im, ko wa kal qa'im layl was-sa'im as-sabir aw kama qala. Wanda yake taimakon bazawara da miskini kamar mai jihadi ne fi sabilillah, kamar mai azumi ne mai tashi ya kiyamul laili. Kaga akwai falala da yawa ko, amma a bisa taimako. Amma uba dai cewa ta dole to ta sauka akan shi insha Allah ta'ala. Salati 10 ga annabi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم دمر أمريكا وإسرائيل. اللهم دمر أمريكا وإسرائيل. اللهم دمر أمريكا وإسرائيل. اللهم انصر إخواننا المسلمين في إيران. اللهم انصر إخواننا المسلمين في إيران. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. أكرمك الله. صل على محمد.